Tattaunawa a cikinsa mai suna aya ɗaya mai canza rayuwa. In zan iya tunawa, mun yi ayar farko, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala,
Dan miƙo.
Wa ajiltu ilayka rabbi Mun yi wannan a garin Yola, garin Fulani ko?
Miƙo, miƙo kawai.
Muka yi aya ta biyu, alam ya'lam bi anna Allah yara.
Shikenan.
Shi ma a Yola, aya ɗaya mai canza rayuwa.
Dan gyara.
Muka yi aya ta uku a garin Jos, araditum bil hayatid dunya min al-akhirah.
Ana ganka ina son magana.
Ko?
Dan gyara kaɗan.
Malakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard.
Dan zan shige.
Uku kenan ko? Sai na huɗu a babban birni Zazzau kenan.
Allahu akbar.
Muka yi amman yujibul mutarra idza da'ahu. Din an faɗi Zaria sai kun yi farin ciki saboda ƙaunar da kuke ma Zaria. Muka yi amman yujibul mutarra idza da'a. Sai can birnin Shehu. Muka yi ya ayyuhal insanu, Sakwata kenan, ma gharraka bi rabbikal karim.
Ita Kano birnin ina ne?
Sai kuma yau ga mu a garin Kano muna alaysa Allahu bikafin abda.
Allahu akbar.
Alaysa Allahu
Bi kafin abda. Sai da shi Kano birnin ina ne?
To har akan ayan sai kun yi kabilanci. Wai ya ce ne wai ta Kano ta bambanta, to Qur'ani da mu dai amanna bihi kullum min inda rabbina.
Au.
Alaysa Allahu bikafin abda. Wannan ayar tana motsa zuciya. Kuma tabbas aya ɗaya ce shakundun mai canza rayuwa, babu wani lungu na rayuwa wanda wannan ayar ba ta shiga. Sai dai in kai ne baka shigar da ita wajen ba. Wannan ayar ta zo ne a cikin Suratu Zumar, aya ta 36. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa alaysa Allahu bikafin abda ko alaysa Allahu bikafin ibada, qira'ar Hamza da Kisa'i. Wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi wa man yudlilillahu fama lahu min had. Daga cikin abin da yake taimakawa ka fahimci saƙon da aya take ɗauke da shi shine ka Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitab hudan wa dhikra li ulil albab. Awda'ahu min albala'i al'ajab al'ujab وصانه من شين اللحن وضروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق.
Allah saka da amin, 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 amin.
أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، أنوا فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, birnin Zazzau a Kano ko?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, birnin Kano, makwabtan garin Zazzau, tare da 'yan uwanmu masu albarka da malamanmu da 'yan uwa da abokanan arziki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara albarka a cikin rayuwarmu, ya yadda da mu, yadda da ayyukanmu. Ya Allah, muna roƙonka kamar yadda muka haɗu a ɗaya daga cikin masallatanka masu daraja, ba don komai ba sai don ƙoƙarin fahimtar littafinka Da fahimtar wata aya daga cikin ayoyi masu daraja waɗanda ka saukar. Allah, kai mana kyauta da tagomashi da kake ma bayinka waɗanda suka haɗu a masallaci saboda wannan manufa. Ka azurta mu da abin da manzanka sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa ba za a yi samu wasu mutane su taru a ɗaya daga cikin masallatai suna ƙoƙarin fahimtar littafin Allah ba, face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe su da rahamarsa, ya saukar musu da natsuwa, ya kewaye su da mala'ikunsa masu daraja, sannan ƙarshen magana Allah ya musu kyakkyawan ambato a fadarsa mai daraja. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu zuwa ga faɗin faɗan daidai, ya kautar da mu daga yin kuskure.
Muna da guri, sun rufe gurin.
Muna masu amfani da wannan dama ne addu'a ta musamman ga wanda ya asasa wannan masallaci, Alhaji
Akwai guri a can gurin, akwai guri.
Allah ya haskaka makwancinsa, Allah ya daɗa ayyukansa, Allah ya azurta shi da samun ceton manzon rahama sallallahu alaihi wasallama.
Akwai guri a can. Can bai cika ba. Akwai guri.
Kun ga dai barin alkhairi a bayan ƙasa yake yaɗo, yake kai ma mutum alkhairi.
Bismillah, a shiga ciki, a shiga ciki. Can ba kowa a can gurin.
Yanzu wannan zaman da muka yi, bawan Allah nan a kundinsa na aikin alkhairi ƙara haɓaka saboda wannan alkhairin da ya shuka.
Wancan Barka shigowa.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa masa, ya ƙara masa albarka cikin zuri'arsa da ya bari, ya haɗa su da shi da mu gaba ɗaya a Jannatul Firdaus.
Kai ka je kai aikin ka, tashi ka je. Tashi ka je kai aikin ka. Ka tashi. Ba injiniya bane. Ka tashi ka je kai
Malam Minshawi, Allah ya saka da alkhairi. Ban san da ni da shi wa zai fi samun lada a laccan nan ba, saboda kusan duk sati a tsawon shekara 2 da wani abu, duk sati sati 2 sai ya mun maganar laccan nan. Kullum mu ce kaza, lokaci kaza, shekara 2 da wani abu. To kaga in aka lissafo mintocin da ya yi na mun waya, ai ya fi mintocin da zan yi na lacca. To kaga ina jin shi ne mai abin nan akushin alkhairin. Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. A aya ɗaya mai canza rayuwa. Wannan shine jigo ko kuma maudu'in da za mu tattauna a wannan yini mai albarka, yinin Litinin ko daren Litinin kenan, ranar Litinin daren Talata, 15 ga watan Shawwal, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan Afrilu shekara ta 2025. Allah subhanahu wa ta'ala, jama'a, ya saukar da Alƙur'ani mai daraja domin ya zama haske maganin duhu, domin ya zama jagora da zai nuna mana hanyar shirya. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwa. Duk wani abin da ƙwaƙwalwa da tunani da zuciya, yaro, babba, ɗan kasuwa, talaka, mai kuɗi, jagora, sarki, wanda ake jagoranta, a daji kake, a ƙauye kake, a birni kake, a halin tafiya, dare da rana, safiya da maraice, a zaune kake ko a kishingiɗe, duk wani yanayin da kake, to Ƙur'ani ya hadi lillati hiya aqwa. Duk wani topic ɗin da ake tattaunawa a kan shi, Ƙur'ani ya riga ya fayyace zance a kansa, ko dai a dunkule ko kuma a fayyace. Shi yasa idan Allah subhanahu wa ta'ala yana son bawa da alkhairi, sai ya taimake shi wajen ƙulla kyakkyawar alaƙa da littafinsa, sai kuma ya ƙara masa nurun ala nur, ƙoƙarin fahimtar littafin mai daraja bisa hadithan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, kuma a ƙari akan haka shine bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Wanda wannan shine abin da yake ƙara martabar ilimi da martabar ma'abocin ilimi duk lokacin da ya ɗora iliminsa bisa wannan tafarki. Daga cikin mu'jizozin Ƙur'ani Da baiwar da Allah ya kimtsa ma Ƙur'ani a cikin lafuzzansa shi ne tsinkar da miyan mai sauraro da fisgo zuciyarsa da yi ma zuciyar tasiri, ta ji cewa ba ta da yadda za ta yi sai dai ta miƙa wuya ga Allah, sai dai ta zube ta ce amanna bihi kullum min indi rabbina. Saboda me? Saboda salon magana da amo da ƙur'ani yake da shi. Me kake tunani? Magana ce ta wanda ya halicci sammai da ƙasai. Me kake tunani? Magana ce ta wanda yake ba tsirai izini su fito ko ruwan sama ya sauko, ko kuma yake baka daman magana kai magana bayan an halicce ka daga lashe, daga ba komai ba. To wanda ya wannan halittun gaba ɗaya shine yake magana a cikin waɗannan lafuzzan daga Alfatiha zuwa minal jinnati wan nas. Kamar yadda kake ganin wata fulawa ko wata shuka ta baka mamaki, to ka tuno da wanda ya fitar da wannan tsirin ko wannan shukar, sai ka ƙara imani bisa imanin Kanada. To wanda ya wannan aikin shine yake magana. To shi yasa wanda ya san Allah ya fi kowa sanin darajar maganar Allah. Duk wanda ka ga bai kimanta Ƙur'ani, to har yanzu bai gama sanin mai Ƙur'anin ba. Kamar yadda hadisan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ka ji yana cece ku ce a kansu bayan rana ta fito da tsakiyar rana da ƙarfe 12, to har yanzu bai gama gane daraja da martaban manzon Allah ba ne sallallahu. Ina fata mun gane. Daga cikin abin da magabata suka rayu da shi, suka rayu a kai, shine kallon wasu ayoyi a ƙur'ani da tasirantuwa da shi. Ba su zauna kan zauna kan. Jazakallah khair.
Amin.
Tasirantuwa da wasu daga cikin ayoyi waɗanda suke tasiri a zuciyar mai karatu ko mai sauraro saboda abin da Allah ya kimtsa a cikinsu na saƙon. Kafin ka je ga kan sahabbai, jagora fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, an karanta Ƙur'ani a gaban shi inda aka kai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida yawma idin yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah haditha. Fa idha aynahu tadrifan, sai ga manzon Rama sallama idanunsa suna ambaliyar hawaye, suna fitar da hawaye, yana kuka saboda me? Tasirantuwa da saƙon da waɗannan jumlolin da kalmomin suke ɗauke da shi. In ka zo duniyar sahabbai, sahabban manzon Rahama sallama sun buga kyawawan misalai wajen tasirantuwa da wasu daga cikin ayoyin Ƙur'ani. Bayan tasirantuwa da Ƙur'ani a dunkule, Aisha radiyallahu anha an ruwaito wani lokaci tana wuce awa 1, awa 2, har asuba wani lokaci in ta zo daidai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna kunna min qablu nad'uhu innahu ko annahu huwal barrur rahim. Aisha radiyallahu anha sai ta maimaita wannan ayar tana hawaye wani lokaci har a kira a salatu. ‘Yar uwarta Asma bintu Abi Bakar, ita kuma an ruwaito daga wajenta tana wani lokaci takan ɗauki lokaci mai tsawo tana maimaita faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ita ma a wannan surar, famanna Allahu alaina wa waqana azabas samum. Ikon Allah, ayar tana kusa da ayar ‘yar uwarta, famanna Allahu alaina wa waqana azabas samum. Ita Aisha, inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barrur rahim. Kai daga ji ka san daga gidan Qur'ani suka fito. Allah ya ƙara musu yarda.
Muhammad ibn al-Munkadir wata rana yana karanta Ƙur'ani sai ya fara kuka. Tun yana kuka ciki-ciki har sauti ya fara ɗagawa. Mutanen gidan shi
Ya haƙuri.
sai suka shigo domin su ga me yake faruwa. To ba su san dalili ba, kawai sun ga dai yana kuka. Sun yi sun yi da shi su fahimci meye sirrin kukansa.
Malam Isa, ya kai?
Kukan nashi ya hana shi magana.
Na'am.
Sai suka je suka kira wani amininsa Ibnu suka ce, "Ka zo, ga babanmu fa ya fashe da kuka, muna ta lallashin shi mun kasa."
Malam Abubakar? Ok, to. Nan yana gana gyara nan. Eh, ai su ma idan yayi kaɗan wancan tabarman mun sa su ne saboda mata.
Kuka ba a ɓoye masa hawaye. Da ya shiga ya tambaye shi me sirrin kukan, Sai ya ce, "Wallahi ba wani abu ba ne.
Kaga. Wannan zai baka. Sai a shigo da su.
Na ina karatu ne sai na kawo ga faɗin Allah wa ta'ala, wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibu.
Lemo ne a da Allah sai a shigo da su.
Ai sai Ibn Hazim shi ma sai ya barke da kuka. Can kuka ya kuka, sai mutanen gida suka shigo suka ce, "Ah, Allah gafarta kai da muka gayyato ka a kashe wannan gobarar kukan, kai kuma yanzu ka zo ka ƙara kuka akan kuka."
Za ku iya matsowa baya sai wasu su Ok, to.
Me ya dalilin fashewarsa da kuka? Fahimtar saƙon da ke cikin wannan aya.
Ga guri nan. Shigo, ga guri nan.
Wa ba da lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibu. Irin wannan da makamantansa shine dalilin da yasa wasu daga cikin bayan Allah ma'abota Qur'ani za mu ga
Akwai guri.
suna himmatuwa wajen fitar da ayoyi waɗanda suke da tasiri a rayuwa.
Ga guri nan, ai da guri.
Har mu ma muka kai ga irin wannan samar da wannan topic ɗin wanda muke tattaunawa a cikinsa mai suna aya ɗaya mai canza rayuwa. In zan iya tunawa, mun yi ayar farko, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala,
Dan miƙo.
Wa ajiltu ilayka rabbi litarda.
Miƙo, miƙo kawai.
Mun yi wannan a garin Yola, garin Fulani. Muka yi aya ta biyu, alam ya'lam bi anna Allah yara.
Shikenan.
Shi ma a Yola, aya ɗaya mai canza rayuwa.
Dan gyara.
Muka yi aya ta uku a garin Jos, araditum bil hayati dunya min al-akhirah.
Ai, na ganka yana son magana.
Ko Malakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard.
Dan gyara kaɗan. Dan zan shige.
Uku kenan ko? Sai na huɗu a babban birni Zazzau kenan.
Allahu akbar.
Muka yi amman yujibul mutarra idza da'ahu. Din an faɗi Zariya sai kun yi farin ciki saboda ƙaunar da kuke ma Zariya. Muka yi amman yujibul mutarra idza da'a. Sai can birnin Shehu muka yi ya ayyuhal insanu, Sakwata kenan, ma gharraka bi rabbikal karim.
Ita Kano birnin ina ne?
Sai kuma yau ga mu a garin Kano muna alaysa Allahu bikafin abda.
Allahu akbar.
Alaysa Allahu
Bi kafin abda. Sai shi Kano birnin ina ne?
To har akan ayan sai kun yi kabilanci. Wai ya ce ne wai ta Kano ta bambanta, to Qur'ani dai. Mu dai amanna bihi kullum min inda rabbina.
Au.
Alaysa Allahu bikafin abda. Wannan ayar tana motsa zuciya. Kuma tabbas aya ɗaya ce shaƙundun mai canza rayuwa, babu wani lungu na rayuwa wanda wannan ayar ba ta shiga. Sai dai in kai ne baka shigar da ita wajen ba. Wannan ayar ta zo ne a cikin Suratu Zumar, aya ta 36. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa alaysa Allahu bikafin abda ko alaysa Allahu bikafin ibada, qira'ar Hamza da Kisa'i. Wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi wa man yudlil Allahu fama lahu min had. Daga cikin abin da yake taimakawa ka fahimci saƙon da aya take ɗauke da shi shine ka kalli manya-manyan saƙonnin da surar take magana a kai.
Suratu Zumar, daga cikin manya-manyan abin da take magana a kai, tabbatar da neman yardar Allah wajen ayyuka, ikhlasi kenan, kauce ma shirka ƙarama ko babba, kowace iri ce, godiya ga Allah subhanahu wataala akan ni'imominsa mabambanta da amfani da ni'imomin wajen bautar Allah, da sauran manufofi da yawa. Tun daga buɗe surar an baje kolin abinda ko manya-manyan saƙonnin da surar take ɗauke da shi. Tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-hakim, inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqqi فاعبد الله مخلصا له الدين، ألا لله الدين الخالص، والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى، إن الله يحكم بينهم
Fa'budillah. Inna Allah la yahdi
إن الله يحكم بينهم يوم القيامة فيما هم فيه يختلفون، إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار، لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء،
kafar. لاصطفى سبحانه هو الله الواحد القهار.
Waɗanda wannan bayani ne gamsasshe akan madara tsabtatacce tataccen tauhidi. Tsabtataccen tauhidi wanda yake ɗora mutane akan miƙaƙƙiyar hanya wacce babu kaucewa a cikinta. Inna Allah yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun, inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Ashe duk sabanin da za a yi, duk tattaunawar da za a yi, to inna Allah yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun. A ina Allah subhanahu wata'ala yayi hukuncin kala biyu? Hukuncin da an riga an gama maka bayanin tattaunawarsa a cikin Qur'ani, da kuma hukuncin da yake jiran duk wanda ya yi riko da Ƙur'ani ko akasin haka idan an koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. To idan ka kalli inda ayan nan ta samu kanta a ciki a wannan sura, sai ka fahimci saƙon da ayar take ɗauke da shi wanda yana da alaƙa da farkon sura. Sannan daga cikin abubuwan da ke taimakawa wajen ka fahimci aya, abu na gaba bayan la'akari da saƙonnin sura shine ka kalli siyakin ayar sibaƙan wa lihaƙan, abin da ya gabata da abin da yake biyo baya. To abin da yake kafin ayar, ayoyi ne da suka gangaro har aka zo wannan ayar. A cikin wannan jerin gwanan ayoyi akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa laqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun, qur'anan arabiyyan ghayra dhi 'iwajin la'allahum yattaqun. Daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisuna wa rajulan salaman ko salaman li rajul, hal yastawiyani mathala, alhamdulillah, bal aktharuhum la ya'lamun. Sai ka gane cewa ashe wannan ayar ta alaysa Allahu bikafin abdahu aya ce da farkon surar ta yi mata shimfiɗa, tsakiyar suran ta yi mata shimfiɗa, ƙarshen surar ma ta yi mata shimfiɗa. Saboda ne? Saboda martabarta da darajarta. Mu je cikin aya. Alaysa Allahu bikafin abda. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wai shi Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccin sammai da kasai bai wadatar ba, bai ishi bawansa ba. Abdahu mufrad, ana nufin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ko kuma jinsin bayan Allah duk inda suke, ko kuma ibadahu jam'i, ana nufin annabawa, amma a cikin annabawan waye jagora? Sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta. To sannan mu ma masu sauraro mabiya duk muna shiga cikin ƙarƙashin wannan inuwar na ibadahu ko abdahu.
Daga jin lafazin abdahu, in ka san larabci sosai, za ka fahimci cewa a cikin wannan lafazin na abdahu akwai ƙaunar da Allah yake ma wanda yake fuskantar da zancen zuwa gare shi. Idan akan fassarar manzon Rahama sallallahu ne kuma haka ne jagoran fassarar kenan, lafazin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fuskantar da zance ga manzon Rahama sallallahu da shi yana nuna tsananin ƙaunar da Allah yake ma manzansa da kuma sallallahu da fifikon da yake da shi. Ya fuskantar da lafazi zuwa gare shi da cewa alaisallahu bikafin abdahu, kamar ana magana ne kowa yana cewa ni ɗan gatan wane ne, ni ina da gata, to kai gatan ka Allah. Wanda kuma ya ce gatansa Allah, to mecece matsalarsa? To nan fa ba wani ne yake cewa gatan shi Allah ba, a'a, Allah ne yake cewa wane ni ne gatanka. Mun fahimta? Alaysa Allahu bikafin abda. Ku kalli lafazin jama'a, mu dan shafi larabci kaɗan. Allah bai ce Allahu kafin abdahu ba, a'a, sai aka ce alaysa, aka fara da hamzatul istifham, aka kawo laisa fi'lu madin, fi'lu naqis, ko wanda yake min akhawati kan allati tarfa'u al-ism wa tansibu al-ism al-khabar kai, afwan. Alaysa Allahu bikafin abda, asalin maganar alaysa Allahu kafiyan abdahu ne, amma sai aka ce bikafin abdahu. Me yasa aka kawo bikafin? Su malaman larabci a nahu sai su ce harfu jarrin za'idin, amma malaman balagan qur'ani ba su da wani abu za'idin. Za'idin nan za'idin ne li ma'anan za'id.
Na'am.
Ƙarin wata fa'ida yake bayarwa da ma'ana. Harfan larabci jama'a suna da wani sirri. Sirrinsu shine duk wani harafin da ka sani a larabci, kowane harafi ne, duk inda ya zo bayan ma'anar kalmar da harafin ya zo a cikinta, to shi kanshi harafin a furucinsa yana iya zuwa da wani saƙo ta ɓangaren amo da sautinsa. Misali, fa'un, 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 bayan kasancewar ta fa'un a duk inda ta zo, to fa'un da kake gani so da yawa tana nuna saurin yin abu. Fanṭalaqu wa hum yatakhafatun, cikin sauri suka yi. Faltaqamahu hutu wa huwa mulim. Mun fahimta? Fa'un ɗin nan a larabci ta balagan qur'ani ta ɓangaren ilmu saut ko ilmul aswat, fa'un din tana nuna gaggawa da hanzari. Kamar yadda shinun misali so da yawa tana nuna yaduwar abu da watsuwarsu da faɗinsa. Fa'awu ilal kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi fa ansharna bihi baldatan maita. Fa ansharna asali fa ahyayna ne, amma tunda aka ce fa ansharna, to wannan shinin da ta zo a ansharna tana nuna yaduwar rayuwa fiye da da. Mun fahimta? To mu dawo ayar mu. Alaysa Allahu bi, me yasa aka ce bi? Ita bawun ɗin nan jama'a, a ilimin sautin haruffa, harfin min hurufi shidda, ko haruffan da wajen furici da su ake amfani da ƙarfi. To a ilimin ma'ana ta ɓangaren sauti sai ka ce alaysa Allahu bi, wannan bawun ɗin tufidu shiddatal kifaya.
Na'am. Allahu akbar.
Tana nuna ƙarfin tabbatar da cewa Allah fa ya wadatar, ya isar da bawansa. Shiddatul kifaya, fa'ida ta ɗaya. Fa'ida ta biyu, bawun ta ɓangaren hurufin shidda tana fa'idantar da shiddatul i'timad.
Na'am.
Ma'ana shi abdahu wanda ya san Allah, to ba wanda ya kai sa shiddatul i'timad ala Allah, Ba wanda ya kai shi ƙarfin dogaro ga Allah. Daga ina muka samu wannan? Saboda bi kafin abdahu ɗin haka. Kun fahimta? Ƙari akan haka, in muna so mu ɗan tsinci fa'ida kafin mu ci gaba, ita kanta fa'un ɗin, an ba'un ai min hurufil jahar. Jahar. Me jahar? Bayyanawa. To ashe a babun dogaranka ga Allah ba a aljihu ake ɓoyewa ba, a goshinka ake sawa. Na dogara ga Allah. Ka fito da shi fili, dogaranka ga Allah ta bayyana. Kafin abdahu. Mun fahimta?
Na'am.
Har yanzu ba'un min hurufi al-infitah. Infitah a babun ilimin sauti da tajwidi.
Na'am.
Me infitah?
Buɗewa.
Larabci in aka ce infitahi shine abu ya buɗe, amma asalin ta ɓangaren furici infitahi shine rabuwan da ake samu da hanka da tantanin makwallato, ko yadda ake cewa wajen furici da harafi, rabuwan shine infitahi. To a babun harafi da ilimin sauti da ilimin ma'ana na bawon, sai ka ce alaisallahu bikafin abdahu. Wannan bawun ɗin tana fa'idantar da cewa zuciyar bawa, kamar yadda harshe da makogaro suka rabu, to zuciyar bawa ta rabu da kowa, ta buɗe, ta dogara ga Allah subhanahu wata'ala, ba ta san kowa ba in ba shi ba.
Allahu akbar.
Mun fahimta? Duka wannan ɓangarori ne masu ɗan zurfi a babin ilimin ƙur'ani da ilimin sauti da alaƙantar da su da balagan ƙur'ani. Lafazin abdahu, bawansa, wai shin Allah mai iko buwaye bai isa ya wadatar ma bawansa ba? Shin bawansa wanda ya san Allah, ya san ikonsa, har yanzu yana da tunanin neman wani abu a wajen wani in ba Allah ba? Wannan ɗaya daga cikin tatbikin ma'anonin wannan ayar kenan idan muka dawo da ma'anar a cikin rayuwar. To saƙo a nan shine a babin abdahu, a kalmar abdahu, tunda Allah subhanahu wata'ala ya yi amfani da lafazin ubudiyya, jama'a, ashe duk wanda ya fika zama bawan Allah, ya fika ƙanƙan da kai, ya fika biyayya ga Allah, zuciyarsa ta fi miƙa wuya ga Allah, to ya fi kowa ko yana fin ka zama ɗan gata a wajen Allah. Daga cikin manyan-manyan fa'idojin wannan ayar kenan, tunda an ce abdahu kuma aka ce bikafin, duk wanda ya fi mutum kusa da Allah, ya fi mutum bin umarnin Allah da kauce ma umarnin Allah, ko addu'a ya ce rabbana, Allah ya fi saurin sauraronsa. Bawan Allah da ya ce wa ufawwidu amri ila Allah, sai Allah ya ce mene? Fawaqahu. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat. Sai me ya faru? Fastajabna. Saboda ai dukkan su ibadahu ne, masana Allah ne waɗanda zukatansu suka yi kyakkyawan miƙa wuya ga mahaliccinsu. Alaysa Allahu bikafin abda. Idan kana so Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙa kulawa da al'amarinka, idan kana so ka riƙa samun mafita a rayuwarka, idan kana so duk lokacin da abubuwa suka murtuke, suka kulle, suka kicibe, suka lalace, kana neman mafita, to daga cikin hanyoyin da ake bi a samu mafita, ka kyautata ubudiyyatuka lillahi subhanahu wa ta'ala, ka ƙara zubewa a gaban Allah, ka kyautata sallolinka, ka kyautata sujadarka, ka kyautata tsayuwarka a gaban Allah, ibadarka na ɓangaren addu'o'i ka ƙara kyautata su, ibadarka ta ɓangaren kyautata ma bayan Allah ka ƙara kyautatawa, ihsani, sadaka, dukkan nau'o'i na ibada ka ƙara inganta su. Wannan albishir zai zo maka da wuri insha Allah da yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo maka mafita a cikin al'amuranka.
Sai mu zo mu gangaro tatbiqin wannan ayar a cikin rayuwarmu na yau da kullum saboda yanayin lokaci. Alaysa Allahu bikafin abda. Wai shin kai mai sauraro, kai mai karanta wannan ayar, Allah subhanahu wa ta'ala da mulkinsa da ikonsa bai isa ya zama shi za a fuskantar da ibada zuwa gare shi ba har sai ka haɗa Allah da wani a wajen bauta ba? Alaysa Allahu bikafin abda. Allah bai ishe ka ba? Shi yasa Allah ya ce wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi. Waye kuma ya isa ya kai abin kallo a babin wai a ji tsoronsa ko a ji cewa shine mai yi ko shine mai hanawa in ba Allah ba? Ashe duk mutumin da yake haɗa Allah da wani a wajen bauta har yanzu bai gama fahimtar alaysa Allahu bikafin abdahu. Ɗaya ke. Na biyu, alaysa Allahu bikafin abda. Idan ka zo ka kabbarta sallah, waye ya umarce ka kai sallah? Idan za ka yi sadaka, waye ya ce kai sadaka? Allah ko wanda ya ce alaysa Allahu bikafin abda. To wanda ya umarce ka da yin waɗannan ibadojin, ya za a yi kuma ka nemi yabon mai yabo lokacin da kake bauta ma wanda ya umarce ka da wannan ibada? Alaysa Allahu bikafin abda. Abinda Allah ya tanadan ma wanda yayi abu dan neman yardarsa bai ishe ka ba ne? Sai ka hada da yabon mutane, sai ka hada da a ambace ka a majalisa, sai ka hada da aka fito a jarida. Alaysa Allahu bikafin abda. Biyu ko? Mafita kake nema a cikin matsalolinka na rayuwa, ina za ka je? Alaysa Allahu bikafin abda. Allah bai ishe ka ba har sai ka je wajen wani ka ba shi haƙƙin da ba wanda ya cancancin shi sai Allah. Shi yasa a farkon wannan surar Allah ya ce wallazina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Me dalili? Din asara fiffiken duk wani wanda zai zo ya ce zan riki wani ne domin ya ƙara mun kusanci. A'a, ga Allah, ka bi Allah, nan ne shakkon, nan ne kusancin yake. Mun fahimta? Saboda haka idan damuwa ce, ba wanda zai fitar da kai daga cikin damuwar sai Allah. Idan wani abu kake nema, ba wanda zai baka sai Allah. Shi yasa Allah ya ce in aradani Allahu bi dhurri hal hunna kashifatun dhurrahu ko kashifatu dhurri, aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatun rahmatahu ko mumsikatu rahmati. Waye zai maka in ba Allah ba? To alaysa Allahu bikafin abda. Ashe wanda zai je wajen wani ya ce ya masa wani kulle-kulle ko ya bashi wata sa'a ko har yanzu bai gane alaysa Allahu bikafin abda. Saboda wallahi alazim da ya san Allah, da kwakwalwar ma ba ta yi tunanin wani akan haƙƙin Allah ba in ba Allah ba. Alaysa Allahu bikafin abda. Bawan Allah, kana rayuwa, kana kasuwanci, musamman in kai ba Kano ne ko? Kana juya taro ya koma sile, kana da rumfarka, kana da shagonka, kana da kamfaninka. Me ya kai ka, bawan Allah, ka ruɗe akan kasuwancinka har karka tunanin wane zai hana ka kaiwa, wane zai sa maka kalkashi a hanya da kuɓewa ka zame, bayan kana da Allah? To jiya da shekaran jiya da kake cikin mahaifiyarka, kana shakan numfashi, jini yana yawo a cikin jikinka, kana samun abinci, ana processing abubuwa a jikinka, ita kanta mahaifiyarka da kai take ɗauke da mu bata san me ke faruwa a cikinta ba. Waye maka wannan? To kana ganin wanda ya maka a wannan yanayin zai zo ya manta da kai a yanzu lokacin da kake rayuwa? Wanda ya maka jiya da shekaran jiya shi zai maka yau, shi zai ci gaba da maka gobe da jibi. Alaysa Allahu bikafin abda.
Kama kafaka fi batni ummik bil ams fasayakfika al yawm wa sayakfika gadan wa ba'da. Yasa Allah ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Domin a tuna maka irin rayuwar da kai jiya da shekaran jiya. Saboda haka bawan Allah, ka riƙe wannan slogan ɗin, Quranic slogan kenan. Ka riƙe shi, alaysa Allahu bikafin abdahu, a shagonka, a rumfarka, a kasuwarka, alaysa Allahu bikafin abda. Wallahi jama'a, idan zuciyarka ta sami yaƙini da ma'anar wannan aya, wallahi al'azim ba wani abin da zai ƙara ɗaga maka hankali a rayuwa. In ko ya ɗaga maka hankali, zai ɗaga maka ne daidai lokacin da kafin ka tuno da alaysa Allahu bi kafin abdu. Kana tunowa zaka ji temperature ko humidity yayi ƙasa. Alaysa Allahu bi kafin abdu. Wasu bayan Allah sun yi rayuwa a ƙarƙashin inuwar wannan aya, sun ga alkhairi, sun ɗabbaka ta a rayuwa, sun ga tasirinta. Alaysa Allahu bi kafin abdu. A'a, wani abu ne da kake hankoran ka samu, ka tashi kai ta fafutukar ka samu. To sanda ka tashi kana neman, kana yunƙurin samu, dama tare da kai akwai alaysa Allahu bikafin abdahu. Ka san cewa Allah ne zai kai ka, Allah ne zai isar da kai, ba dabarar ka ba. So idan ka samu, alaysa Allahu bikafin abda. Idan baka samu wa, alaysa Allahu bikafin abda. Ai ni bawan Allah ne, kuma kulawar Allah mai yawa ce gare ni, karamcin Allah baya karewa. Matuƙar igiyar alaƙarka da Allah wata tsinke ba, to kulawar Allah gare ka ba za ta yanke. Wani bawan Allah jama'a ya ɗabbaka ma'anar wannan ayar ta alaysa Allahu bikafin abda, ya ji tsoron Allah a babin zunubi. Din daga cikin a ɗabbaka wannan ayar ta ɓangaren zunubai shine ka tuno da Allah lokacin da za ka yi wani abin da Allah bai so. In ka tuno da alaysa Allahu bikafin abdahu, sai ka ji kunyar Allah, sai ka fasa. Ka tuno da irin ni'imomin da Allah ya maka, ka tuno da kaza, ka tuno da kaza. To duk waɗannan sai na saba masa, har sai na keta alfarmar imani da alaƙata da Allah. Akwai wani bawan Allah wanda duk lokacin da na tuno ya kissarsa tana taɓa min zuciya saboda yadda sanin Allah da komawa ga Allah ya masa tasiri wajen kauce ma zunubi, da yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi masa tagomashi saboda abin da ya aikata. A zamanin Salahuddin al-Ayyubi akwai wani bawan Allah da ɗan ƙasar Egypt ne, Misra kenan, yana noman auduga ne. To sai aka ba shi shawarar cewa kasuwa ta canza yanzu, noman auduga ba shi ya fi saurin kawo riba ba. Abin da ya fi kamata, ka je mataki na gaba, ka samu waɗanda za su riƙa saƙa maka yadiddika, sai ka kawo yadiddikanka daga Sa'id, shi ɗan Sa'id ne, sai ka kawo yadiddikanka ka kawo su Alƙahira, nan ya fi zama birni, sai ka yi ciniki, abinda ka samu sai ka sai kayayyaki daga Alƙahira ka koma ƙauyenku ko garinku Sa'id. Sai ya yi haka, aka shirya yadiddika masu alfarma, masu kima, sai ya zo garin Alƙahira. Da ya zo garin Alƙahira sai kasuwa ta canza, sai abin da aka yi hasashen cewa za a samu na riba sai kasance hajar mata ta yi bacci, kasuwa ta yi bacci, ba a taya kaya.
Sai wani bawan Allah ya bashi shawara, ya ce, "Ina baka shawaran ka gangara ka je ƙasar Sham, saboda nan gari ne da baƙi suna yawan zuwa, haja kuma tana ƙara daraja idan in ka je garin da baƙi suke zuwa." Sai ya tattara ina shi ina shi, sai ya gangaro, sai ya tafi Siriya, Sham kenan. Da ya je Siriya ya fara ƙoƙarin siyar da kaya, sai a yi sati ɗaya, sati biyu, za a sai yadi ɗaya. Kaga kasuwa dai har yanzu tana bacci. Sai wani bawan Allah ya ce, "Kai malam, ka gangara ka tafi Akka ta Filistin. A nan akwai waɗanda ba musulmai ba da suke shigowa nan, mahaɗa ce, matattara ce, ina kyauta zaton in ka je wajen za ka fi samun riba." Sai ce, "To ai zan yi, ai mun fito ne domin neman kasuwa." Ya gangaro ya tafi. Da ya tafi sai ya yanke shawarar cewa idan ya shigo Filistin ba zai ƙara yin gaba ba. Saboda haka sai ya kama ‘yan rumfa, sannan ya ɗan kama abin da suke kira khan. Khan shine ɗan ɗaki na, ba wani ɗaki mai daraja ba, kamar ɗan dai Yawa, na baki haka na kan hanya.
shago.
Ya samu wannan. Shikenan ya fara siyar da kaya. Ikon Allah, sai kasuwa ta fara magana. Kun san kasuwa ta fara magana ko? Yawa. So me ya faru? Ya fara cin riba, yana siya, yana siyarwa, yana ta siyarwa. Wata rana sai wata mata ba musulma ba ce, sai ta zo da ita da ‘yarta domin su sai yadi a wajensa. An gama ciniki, amma idan gogan naka yana kan ‘yarta, saboda ‘yar faqi'ul launuha ce. Ma'ana
Tasirin naziri.
Ma'ana a ji samarin nan ba. To ita dai ‘yar kyakkyawa ce, bari mu faɗa kai tsaye. An siya tunaninsa. Sun juya za su tafi, sai ya kira matar, sai ya ce, "In ba za ku damu ba, ni ina son ‘yan nan taki, ina son ta." To kuma ya riga ya gane ba musulmai ba ne su, shi kuma kaga musulmi ne. To matar ita kanta ta fahimci cewa yana nema ne da alfasha, ba wai tunda ba addini tsakani, kaga babu aure. A taƙaice dai kisan tana da tsawo. Sai ta ce, "Bari in faɗa mata." Sai ta juya ta faɗa mai ‘yarta cewa gashi, gashi, gashi. Sai ‘yar ta ce, "To la budda lahu an yadfa 50 dinara, dole ne ya biya dinari 50." Dinari 50 a yanzu kamar ka ce a miliyan 24. Miliyan 24. Suka rabu akan cewa za ta kawo masa yarinya gobe tun daga faɗuwar rana har zuwa asuba. Ya je ya shirya waje, gobe daidai lokacin da aka yi alkawari sai gashi ta kawo yarinya. Da aka kawo yarinya, ya shirya ya shiga wajenta domin aikin alfasha. Sai imani ya motsa a cikin zuciyarsa, sai ya tuno da alaisallahu bi kafin abdahu. Yanzu ni duk irin ni'imomin da Allah ya yi min, Allah ya sa na fito daga Sa'id na zo Alƙahira, daga Ƙahira na zo Sham, Siriya kenan, yanzu na zo Akka ta Filistin, yanzu kuma sai yanzu in bige da saɓon Allah. Sai ya ji kunyar Allah, ya ce, "Ya Allah, saboda girmanka da jin kunyarka, ya Allah, na fasa yin wannan sabon." Abin da bai yi ba kenan har garin Allah ya waye. Yarinya ta tashi, ita dai ta ci dinari 50. To na muku wani tsallake, lokacin da suka nemi kuɗi sai ya yago yadi daga cikin yadin da yake siyarwa, sai ya ƙirga musu dinari 50, ya kulle ya ba su. Kaga ya biya kenan. To kuma tunda sun tafi, kaga ta tafi da kuɗinta. Shikenan Bayan satuttuka can wani lokaci sai Allah ya sa mata ta ƙara dawowa, ta ƙara dawowa da ‘yarta. Ta yi ciniki ta gama, gogon naka miyau ya ƙara tsinkewa. Aka ƙara maimaitawa, ta shaida ma ‘yarta, sai ta ce, to wallahi yanzu ko sai ya biya dinari 100. Dinari 100, kaga miliyan nawa kenan? 48.
Takwas.
Bayan wancan 24 ta farko ce. Ya ƙara yago yadi ya bayar, ya ƙirga ya bayar. Aka yi alkawari gobe. Gobe ta zo daidai lokacin da aka yi alkawari aka ƙara kawo yarinya. Sai abin nan alwazi'ul imani ya ƙara motsuwa a cikin zuciyarsa. Alaysa Allahu bi kafin abda. Ya tuno da irin ni'imomin da Allah ya masa, sai ya ƙara jin kunyar Allah. Ya ce, ya Allah, saboda tsoronka ya Allah, na bar wannan abu. Garin Allah ya waye, yarinya ta tafi har da ɓacin ran cewa ya ɓata mata lokaci. Bayan wasu satuttuka sai aka ƙara maimaita the same scenario. Mata ta ƙara dawowa. Su suna zuwa domin ciniki ne. Gogon naka ya ƙara kyasa ido, ya ƙara hangowa. Shi yasa aka ce mene? Wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. A nan ne sai yarinya ta ce, to wannan karan hannunsa ba zai taɓa fata ta ba sai da dinari 500. Nawa kenan? Kamar miliyan 200 da wani abu. To ya yi dogon numfashi, ya yi tunanin ya zai da wannan kuɗin. To amma a lokacin shaidan ya gama ƙawata masa wannan yarinya, sai yake ganin cewa ai in yayi ƙoƙarin ba su wani lokaci domin ya tattara wannan kuɗin, ma kana kathiran, bai yawa.
Da kashayin kusa.
To ana daidai wannan lokacin sai mai shela yake sanarwa cewa yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin musulmai da kiristoci ce abin nan lokacin ya ƙare, saboda haka baƙi waɗanda ba asalin ɗan nan ba an ba su sati ɗaya su fita. Kaga yana ciki. To sai hankalinsa ya dawo, ya fahimci cewa ba wannan shiriritar ya kamata ya ba. Sai ya ƙoƙarin siyar da sauran hajansa, ya tattara ina shi, ya ƙulla kuɗinsa, ya ci riba mai kyau, sai ya koma kan hanyarsa. Gari na farko da zai fara haɗuwa da shi shine ai Sham. Yana shiga Sham akan hanyarsa na ya koma Ƙahira, sai yake tambayar wace haja ce take da daraja yanzu. Sai ake cewa da shi, ai da za ka shiga cikin kasuwancin bayi da za ka samu riba mai kyau, tunda lokacin akwai yaƙi da ake tsakanin musulmai da abin da kaga akwai bayi. Sai ya fara da siyan bayi guda uku, ya fara juyawa, sai Allah ya subhanahu wata'ala ya sanya masa albarka, har bayi 10, 15, har dai aka san shi da cewa attajiri ne na harkar siyar da bayi da siyansu. Wata rana ina amna ɗauki lokaci ne domin in ba da wannan kisa domin mu fahimci tasirin fahimtar wannan ayar da tasirinta a rayuwa, da yadda Allah yake tabbatar ma bayinsa cewa lallai huwa kafin ibadahu, cewa shi bayinsa ‘yan gata ne a wajensa idan suka ji tsoronsa. Me ya faru a taƙaice? Watan wata rana sai aka zo ana neman ma sarki bai wanda za a siyar masa. Sai aka faɗi siffofin da ake so na baiwa. Aka ce to ai sai wajen wane za a samu wannan baiwar, shi wannan attajirin kenan. Da aka zo wajen shi sai aka ce kana da baiwa mai siffa kaza kaza? Ya ce eh, yana da ita. Ya sa aka fito da ita. Nawa za ka siyar? Dinari 100. Sai fadawan sarki suka ce abinda aka ba mu dinari 90 ne, kuma ka san yadda yaƙi Ya ruguza tattalin arzikin musulmai da yadda babu kuɗi a hannu. Ka yi haƙuri ka bar dinari 10 nan. Sai ce, a wannan baiwar kimar ta ma ya wuce dinari 100, na sallama muku ne kawai haka. Sai aka faɗa ma sarki gashi an samu wata baiwa kaza da sauransu kaza. Sai sarki ya ce, to ai ba ni gishiri in baka manda mana, mu muna da wasu bayi da suke cikin kurkuku. A je a waɗannan bayin ba musulmai ba, ba su da wata kima. A ciro baiwa guda ɗaya a bashi akan dinari 10, ya cike wannan giɓin, mu kuma mu ɗauki baiwar da yake da ita. Kaga shi kenan. Bawan Allah ya shiga, aka buɗe kurkuku, yana shiga yana duba yana duba. Bayan shekara 4 ne da wancan, uku da rabi kai precisely, da wancan abun, kawai daga ido da zai yi sai ga wancan matar yarinyar ta, wancan yarinyar da ya ba da dinari 50 da dinari 100, aka nemi dinari 500.
Gata 10.
Gata 10. Alaysa Allahu bikafin abda. To ai kissar bata fara ba, yanzu a fara kissa.
Allahu akbar. Ai ba kabbara ba.
Kuma ingantacciya ce kissan nan sosai. Me ya faru daga nan? Sai ya ce wannan baiwar ta masa. Aka ce ta, ya ce aka ce ka ɗauka. Ya ɗauka ya tafi da ita. Suna zuwa gida sai ya ce, baiwar Allah, ki kalle ni, kin san ni? Sai ta ce bata san, ban san ka ba. Kin taɓa gani nan? Kin tuna wani bawan Allah mai sai da yadiddika kaza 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 a Akka kaza kaza? Ce kai ne? Ce ni. Sai ta tuno. Sai take a nan sai take cewa, ka bani labarinka, ya aka yi wannan abin ya faru? Saboda ta gane cewa Allah dai ya masa wata baiwa. Sai ya ba ta labarin lokacin da ya soya albashan nan, ga abin da ya tuno na ni'imar Allah da kaza da jin kunyar Allah, kuma ya bari dan Allah. Yana gama faɗa sai ta ce, ba na hannunka. Sai ta ce, ba ni kalmar shahada. Ta karɓi kalmar shahada. Ka ji ribar farko. Riba ta biyu kenan. Alaysa Allahu bikafin abda. Har yanzu kisan bata fara. Me ya faru a gaba? To yanzu sai aure, tunda tashi ce dama can.
Ba kabbara ne?
Dama can miyansa ya tsinke, ballantana kuma shikenan. Sai ya ce to shi ba zai yi komai ba sai an je gaban alkali. Alkali in ma ɗaura auren ne ya ɗaura masa aure, sannan kuma ya zama babu kora a cikin alakarsu. Da aka je wajen alkali sai ce, ai hiya laka khalisatan laka min dunil mu'minin, taka ce kawai. Sai alkali ya ɗaura musu aure. Bayan kamar wata 7 sai aka turo daga ɓangaren Kiristoci cewa a zo a yi musayan fursunoni na yaƙi da aka kama, ku dawo mana da waɗanda suke wajenku, mu ma za mu dawo maku da waɗanda suke wajenku. Aka ƙirga fursunoni da bayi, aka dinga lissafo su. Su kuma Kiristoci sun turo ambasada. An gama lissafi sai aka tuno, to ai akwai mace ɗaya da ba a ganta ba, ina take? Ana tunani sai aka tuno, a ita ce aka siyar akan dinari 10 nan ba, kuma tana wajen wane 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 mai sai da bayi. Aka ce a je a zo da su. Da aka zo da su, sai wakilin da yake wakiltar ɓangaren waɗanda ba musulmai ba ya yi jawabi, ya ce ni ne ambasada, mana ni ne wakili jakada da aka turo domin amma dawo da waɗanda ba fursunonin waɗanda suke wajen musulmai. Saboda aka ce zo mu tafi. Ta ce ina, na musulunta na farko, na biyu na yi aure, na uku ina da juna biyu wata 7, saboda haka ba zan koma ba.
Salahuddin al-Ayyubi a lokacin ya ce da ita, "Baiwar Allah, wannan yarjejeniya ce tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, ki yi haƙuri ki koma." Ta ce, "Allan baran ba zan koma ba, aini in na hagu na ƙa'idu." Sai wakilin Kiristoci ya ce, "To, mun yadda a ƙyale ta." Sai ta koma ta ci gaba da rayuwa. Bayan wakilin Kiristoci ya koma ya shaida ma jagororinsu, kuma aka shaida ma mahaifiyarta, sai mahaifiyar ta ba da saƙo zuwa ‘yarta, tunda ba za ta dawo ba, to ga abubuwanki masu daraja waɗanda naki ne wanda suke wajena. Sai aka kira mijin, shi mai sai da bayi kenan wanda ya zo aure ta, attajiri. Sai aka ce, "Ka zo da matarka, ana neman ku a wajen sarki." Sai ya ce, "Matata ta haihu, yanzu ba za ta iya zuwa ba, sai dai ni." Aka ce, "To, ka zo ka wakilce ta." Da aka zo sai aka ba shi kullin yadi guda biyu. Ai ina jin kun san ƙarshen kisan. Da ya dawo gida aka buɗe kulli, sai ga kullin farko dinari 50 a ciki, sai ga ɗayan kullin dinari 100. Alaisallahu bi kafin? Dan girman Allah ka duba stages da abubuwan da aka biyo, da yadda ya ji kunyar Allah, ya ƙi saɓan Allah saboda neman yardar Allah, da yadda Allah ya masa tukwici. Yanzu ba a zina ba, a halas ya samu mata tashi har abada, sannan mahaifiya ga 'ya'yansa ya aure ta, sannan kuɗinsa duka ashe ajiya maye. Alaysa Allahu bikafin abda? Saboda haka, bawan Allah, a kasuwancinka kai kar ka yi algushi, kar ka danna haƙƙin wani. Alaysa Allahu bikafin abda? Kar ka yi cuta. A tarbiyyan 'ya'yanka, har yanzu hanyar Allah bata gama bayyana maka ba, har sai ka haɗa lalacewa da tarbiyyantar da yaranka akan tunanin Turawan yamma. Hanyar Allah, alaysa Allahu bikafin abdahu, hanyar Allah bata ishe ka ba har yanzu. Mun fahimta? Lokacin da aka juya maka baya akan abin da kai ne kake da gaskiya 100%, kar ka ji damuwar kasancewar ka kai kaɗai a inda kake. Alaysa Allahu bikafin abdahu? Kana tare da Allah. Lokacin da aka zalunce ka, aka danna haƙƙinka, alaysa Allahu bikafin abda? Lokacin da ka ɗaga hannu kana roƙon Allah akan buƙatunka ƙanana da manya na duniya da lahira, alaysa Allahu bikafin abda? Lokacin da mijinki ya cuce ki, ya danne miki haƙoƙinki, kin yi masa bayani ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ya ki ji, alaysa Allahu bikafin amata? Allah ne gatanki, Allah maji roƙon bawa, Allah mai share ma bayinsa hawaye. Idan da zukata sun san irin alkawarin da Allah ya yi na jibintan al'amarin bayinsa waɗanda suke komawa gare shi, wallahi ƙwaƙwalwa ba za ta riƙa tuno wani a lokacin da take zubewa a gaban Allah ba, ballantana wannan wani ya zama mata predicament ko wata matsala a babin kaiwa zuwa ga gaci ko kaiwa zuwa ga nasara. Wannan ma'anar ta alaysa Allahu bikafin abdahu ita ce manzon Allah sallallahu alaihi ya mata fashin baki a hadithin Abdullahi bin Abbas: ya gulam, inni uallimuka kalimat, ihfazillah yahfazuk, ihfazillah tajidhu tujahak, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah, واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. To wannan ayar Ta zama maka abin da za ka riƙa bacci da ici kana tashi da shi. Da garin Allah ya waye ka tuno da alaisallahu bi kafin abdahu, sai dai aga kana murmushi, malam lafiya? Ka ce wallahi na tuna da gatar da Allah yake mana ne kawai, alaisallahu bi kafin abdahu, ni kuma bawan Allah ne, ina kyautar zaton Allah zai share mun hawaye. Mun fahimta? Ma'aikacin gwamnati ne kai a ofis ɗinka, ba ka buƙatar kai kwana da wata dukiya. In ka tuno da alaisallahu bi kafin abdahu, sai ka ji kawai an maka birki, hannunka ya kasa miƙawa zuwa ga lalitar al'umma, saboda ka tuno da alaisallahu bi kafin abda. To daga cikin bishara ta gaggawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata ga duk wanda ya zama cewa bawa ne na gaskiya kuma ya yarda da cewa Allah ya wadatar, mai wadatarwa ne gare shi, to shi ne Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya katangan ƙarfe tsakaninka da duk abin da yake tsorata ka. Wallahi al'azim, duk wani abin da yake tsorata ka, a wani future ne, ai ta tunanin to gobe jibi na gama digiri ban samu aiki ba. Haba bawan Allah, alaysa Allahu bi kafin abdahu? Ko ga Allah ka fa goshinka a sujada, zaka gani. Wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi, bil ladina min dunihi. Inna in ka ɗauki fassara ta asali, akwai fassara ta tatbiqin ka'idan nan. Duk wani abin da za a tsoratar da kai da shi, bayan ka yarda da cewa Allah ne mai yi, bayan an samu kyakkyawan dogaro ga Allah, to manta da shi, wallahi wannan abun ba abun tsoro ba, saboda wannan abun tsoron sai ya rikide ya koma maka matakalan da za ka taka zuwa ga birnin nasara. Mun fahimta? Ka roƙi wani abu kila shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 5, 10, har yanzu baka samu ba. Ka tuno da alaysa Allahu bi kafin abda, har yanzu kai Allah ne, har gobe har jibi Allah shi ne mahaliccinka har abada. To wannan ya ishe ka, alaysa Allahu bi kafin abda. Wannan sai ya zama yana lallashin zuciyarka, yana faranta maka rai, yana ɗebe maka kewa da zarar ka tuna cewa har yanzu kana ƙarƙashin kulawar Allah, kuma Allah subhanahu wata'ala ba mai gajiyawa ba ne wajen isar da alkhairi ga bayansa. A taƙaice, ina fata ya kasance waɗannan kalmomin guda huɗu ma'anoninsu sun fito, kuma saƙonnin da suke ɗauke da shi ya zama ya saɗaɗa ya shiga sasannin zukatanmu. Ka dai ji kalmomin alaisa Allahu bikafin abdahu guda huɗu, amma waɗannan kalmomin idan ka fahimce su za su canza maka rayuwa, za su canza maka yadda kake kallon al'amura, za ka riƙa hangar kallon rayuwa ta sabuwar mahanga, mahangar ƙara alaƙa da Allah, mahangar yarda da Allah da kyakkyawan dogaro gare shi, mahangar lallashin zuciyarka duk lokacin da ka tuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala
No.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira, ya azurta mu da yi ma littafinsa kyakkyawar fahimta. Wannan ayar da muka karanta, muka yi sharhin wani ɓangare daga cikin ɓangarorinta, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ta zama haske a cikin zukatanmu, haske a cikin kwakwalenmu, haske a cikin rayuwarmu, haske a cikin kabarurkanmu. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin bayinka waɗanda ka ambata a fadarka mai daraja mai tsarki saboda abin da suka yi na ƙoƙarin fahimtar aya daga cikin ayoyin littafin ka.
Amin.
Ya Allah, duk wata albarka da duk wani alkhairi da kake ba bayan ka, Allah ka ba mu babban rabo. Allah ka raya mu rayuwa mai albarka. Idan ka tashi karɓar rayuwar mu, ka karɓe mu a hali mai kyau. Saboda yanayin lokaci za mu dasa aya a nan, amma da yardar Allah shekara 2.5 da Malamin Shawiye yana bi, za a biyo bayanta da Wasu laccocin a gaba insha Allah ba da nisa ba.
Insha Allah. Alhamdulillah.
Allah ya ba mu.
Allah saka da alheri.
Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alaysa Allahu
Bikafin abda.
Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Ba tashi ba. Na tabbatar zukatan al'umma da yawa sun cika da farin ciki da irin waɗannan gwalagwalan bayanai da muka samu, kuma na tabbatar wani ma zai ji kamar yau ya taɓa karanta ayan nan, alaysa Allahu bikafin abdahu. Akwai malaminmu Malam Muhammad Sani Mishawi yana nan insha Allah, saboda da yawa, amma dai zan takaita a kansa shi kare ya dan ce wani abu. Amma kafin nan, wannan ayar kamar kwana 2 ko 3 ban manta ba, wani dan uwana abokina ya bani labarin wani abu da ya faru da shi. Ya fito daga wani gari zai taho nan, kuɗinsa ₦200 kacal aljihunsa, ita kaɗai ce gaba da baya. Gashi kuma zai yi tafiya doguwa awa 4 zuwa nan. Sai ya ga wasu masu neman taimako, zuciyarsa ta so ta ɗan raya masa, to kai 200 fa kake da ita. Sai ce wallahi sai ya yi amfani da cewa ya Allah ya isa masa zai, sai ya ɗauko 200 nan ya bayar.
Ya yi investment.
Ya investment, babban investment. Lokacin da ya kamo hanya ya taho, da ya zo inda ya taho ba network, yana ɗan zuwa inda network ya zo sai ga alert na rabin miliyan. Take ba shi yake ban labari da bakinsa ga abin da ya gani. Shi ma sai tuno wancan abin da ya yi na alheri, 200 fa baya, ta ga ta koma na alayhi sallahu. Allah saka bada da alkhairi. Kamar yadda malai ya faɗa cewa insha Allah ta'ala bayan wannan shekara biyu kuma daga wannan an yi fatuhu
Kano.
Saboda haka insha Allah dakta zai ci gaba da zuwa wannan masallaci na marigayi Alhaji Abba Tofa, kuma Allah ya saka mana da alkhairi. Kuma shi din ma malam ya fa yi aiki da Alaihi sallahu bai kafin abda hudun dan jiya malam bai da lafiya, haka ne kuma malam baya jin daɗi, amma kaga yau da ya zo kai ka ce ba lafiyarsa kawai. Allah ƙara malam lafiya, Allah ƙara masa lafiya. Dan na jin jiya har da kanu da a hannunsa, amma kuma yau ka gan shi alhamdulillah, alayhi sallahu bi kafin. To kaga malam masha Allah, Allah saka malam da alkhairi, Allah ƙara masa lafiya, kuma Allah mai da shi gida lafiya. A gurguje saboda lokaci da malamin mu zai ɗauki wannan nasa insha Allah.
Afwan, afwan, bari kar na manta, yanzu da kake bayani na tuno da wani abu.
Na'am.
Ita kanta wannan ayar za a iya addu'a da ita.
Na'am.
Alaysa Allahu bikafin abda.
Na'am.
In ka tashi sai ka ce, ya Allah, kai ka ce alaysa Allahu bikafin abda. Ya Allah, na yi imani da haka, ni bawanka ne, Allah kai mu kaza.
Amin. An ba ku bara fi sabilillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
So to mala, insha Allah, insha Allah. Ai akwai mala, akwai insha Allah.
Tasabbatawa da iya ilimi.
Na'am.
Ana sa an ɗauka malami ɗan rera ko aya uku ce da ta kama.
To.
Mana ya girmama ni da ya bani magana, amma ainihin na yi ɗan musabaka. Duk lokacin da wanda ya iya karatu ya karatu, idan ka biyo baya ka shiga. Kun gane ko? Ba a iya bin bayan gwani, kawai za ka tashi ne lami. To amma Malam Habibu ya girmama ni bayan malam ya yi magana ya ce in ce wani abu tunda gidanmu aka zo. A nan yan uwa, innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl, shine malam yayi mana wannan, shine alqur'ani. Malam Uthaymin Allah ya masa rahama yana cewa yafsilu bainal haqqi wal batil wa yafsilu bainal muttaqina wal zalimin. Shi alqur'ani wa ma huwa bil hazli, Kuma wa ma huwa bil la'ibi wal abasi, shi ba wasa ba ne, ba shiriri ta bace. Bal huwa haqqun, kalimatuhu haqqun, wa akhbaruhu haqqun, wa akhbaruhu sidqun, wa ahkamuhu adalun, wa tilawatuhu ajarun. Shi alqur'ani, abin da yasa na dora wannan akan maganar malam, ku kula, shi alqur'ani da yake magana ce ta Allah, adifa yake tabawa ta ɗan adam. Wannan abin da ya same mu muka yi shiru kamar an zuba mana ruwa, kafiri tsantsa in ya ji ƙur'ani wannan tana samun sa. Ga malam malamin tafsiri ne, ga kisar Walidu lokacin da ya wuce manzon Allah yana sallah yana karatun alƙur'ani, ya ce laqad samitu anifan a marra bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama laqad samitu yaqra'u alquran ma huwa min kalamil insi wal jin. Ya ce na wuce annabi yana karatu, maganganun nan ba karatun ɗan adam ba ne, ba na aljanu ba ne. Wa inna lahu wallahi wa inna lahu la halawa, kai daɗin zancen da yake ya isa. Wa inna alaihi la talawa, ya fara ziga maganganun da ya ji bakin annabi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ya ji. So lokacin da ake magana akan Qur'ani, zuciyarka yake zuwa ya dungure ta. Ku fahimci wani abu, ba mu musulmi ba da muka yi imani samina wa ɗana ka.